To, abin da ya faru tsakanin Nafisa Abdullahi da jaruman masana'antar Kannywood, wato Aisha Aliyu Tsamiya. Amma kafin nan, bari mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan. Kamar yadda ake gani, jaruman masana'antar Kannywood suna tunanin cewa irin wannan shigar ta baɗala ita ce za ta tara musu abin duniya kamar yadda suke kallo a rawukansu. Wanda idan ba su manta ba, Aisha Aliyu Tsamiya ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ce, kuma ta yi fice a cikin wannan sashi, kuma ta samu dukkan abin duniyar da ake samu a duniya. Bata shigar tsaraici ba, bata fidda tsaraici ba, bata shigar ƙananan kaya ba. Dalilin da yasa aka hana shigar ƙauyawa, saboda waccan shigar ta dinga nuna cewa mata sun fito da jikinsu. Haka matan suka canza style, suka fara sa wani mayafi suke rufe jikinsu, duk dan dai a basu dai su ci gaba da shirin ƙauyawan. Amma dai hukumar ta ce nahi, dole sai an yi gyara. Ana cikin haka, wasu jarumai da dama suna kallon cewa shigar banza ta take kawo kuɗaɗe a cikin masana'antar. Hakan yasa wasu jaruman da dama zaka gani a cikin shafukansu suna yin shiga suna turawa. Wa'inda suke turawa a duniya da za su kalli irin shigar da Aisha Tsamiya ta yi ta samu abin duniya, da sun yi la'akari da ita sun yi shigar su ma kuma sun tsira. To, za mu koma kan Nafisa Abdullahi, jarumar da bata yi bleaching ba. Idan bleaching ne yake sa a tara kuɗi, haka zaka ga jaruman sun tara kuɗi. To, Aisha Aliyu Tsamiya ta yi shigar kirki ta tsira. Ita kuma Nafisa Abdullahi bata yi bleaching ba, bata irin waccan shigar ta bleaching da mata suke yi su kwaye fuska ba, kuma ta samu dukkan abin duniya. Hasali ma masana'antar Kannywood ta kasa ajiye ta, ta ma yi nisa aka ƙara rakito ta don ta ci gaba da bada gudunmawa. To, wannan kenan, za mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan. To, wannan shiri, kamar yadda muka alƙawarta muku, za mu kawo abin da yake faruwa tsakanin Aisha Tsamiya da ita jaruma Nafisa Abdullahi, wanda mai kallo kai ne alƙali a cikin wannan shiri. Idan jaruman masana'antar Kannywood suna ci gaba, za a iya ganin aure ne yake kawo ci gaba, wanda kuma za su dinga kuɗaituwa a cikin su dinga yin auren. Nafisa Abdullahi ba ta yi aure ba, amma ta tsunduma cikin masana'antar Kannywood, har ta ɗan fita ma ta yi wani ɓangare, daga baya aka rakito ta, ta dawo don ta ci gaba da gudunmawa. Amma kuma idan aka kalli Aisha Tsamiya, za a iya ganin cewa babu abin da ya kai rufin asiri ga mata, ba ma 'yan Kannywood ba, to musamman ma 'yan Kannywood ɗin da muke magana a kansu, irin aure. Idan za a iya kallon natural fata da kwanciyar hankali da dukkan abin da ake samu a duniya, to an samu a jikin Aisha Tsamiya ta silar aure. Hakan muke ƙara bawa Nafisa Abdullahi shawara cewa dukkan wata ni'ima ta mata, Allah Subhanahu wata'ala ya bata dukkan abin da take nema, da kuɗi da ɗaukaka da kuma capacity a cikin masana'antar Kannywood. To, ta waiwaya ta kalli Aisha Aliyu Tsamiya, ta yi koyi da ita, ta tafi gidan aure. Wannan shine cikakken shirin da za mu kawo muku. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shirye daga masana'antar Kannywood.